Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na 58. Wasimi, na san kina girmama yayanki, amma yanzu aikin girma. Dube ki fa, kin zama kyakkyawa kamar sarauniya. Har ma na rasa da wace kalma zan kwatanta kyawunki. Ta ɗan yi murmushi cike da jin kunya ta ce, to na gode. Shikenan ai ka daina jin haushi na ko? Yana kallon ta ya ce, tukunna dai. To na ji zan kira ka. Yauwa, ko kefa? Sai ya faɗa cikin zumuɗi. Ya ƙara da kuma ina son in dinga ganin ki a koda yaushe, tunda yanzu komai ya daidaita tsakaninmu. Ba ta ce komai ba ta miƙe tana ɗan murmushi, ya bi ta da wani irin kallo. Ta yi ajiyar zuciya tana faɗin shi kenan, bari in kira momi ta zo ku gaisa. Ɗan limshe idanunsa ya sannan ya buɗe ce oke, sai yadda kika ce bebi. Hanyar kicin ta nufa har ta ɓace bai ɗauki idanunsa a kanta ba. Sannan ya baya jingina da kujera yana ƙara limshe idanunsa tare da jan numfashi. Bata daɗe ba ta dawo tare da Profesa. Da fara'ata da komai suka gaisa tana ta murna ganin shi. Ta zauna sun yi hira sosai, sannan ta tashi ta bar su ta je ɗauko abincin da ta dafa ta kawo falo. Saib na zolaya ta akan me yasa ba za ta daina shiga kicin ba, ta bar masu aiki su yi aikin ko ta ba Wasimi. Dariya kawai Profesa ta yi, ta ce mishi ai ta fi son ta yi da kanta, kuma yanzu aikinta ne ta kula da Wasimi. Shi dai bai gane ba, amma ya ga kamar komai sai ta tambayi Wasimi abin da take so kafin ta yi mata shi. Duk ya ɗauka tsabar soyayya ne da gata, bai san cikinta ake wa wannan hidimar ba. Da kyar ya ci abincin, hakan ma don Wasimi ta sa baki ne. Zai iya cewa ranar yau ita ce ranar farin cikin rayuwarsa. A tunanin Profesa sai biya san komai saboda tare suke da Tahir. Ba mamaki ma ya san da zancen cikin da ke jikin Wasimi. Suna cikin cin abincin zuciyar Wasimi ta fara tashi. Jim kaɗan ta miƙe ta bar wajen suna ta kallonta har ta yi hanyar bayi. Ta je tana ta kwaza amai. Ganin har minti 2 bata dawo bai sa Profesa ta bi ta. Sai ta same ta tsuguna a ƙasa tana ta amai sosai kamar za ta fidda hanjin cikinta. Ta soma shafa bayanta tana mata sannu, amma aman sai ƙaruwa yake. Ga wani irin tari da ke taso mata. Abu kamar wasa sai asmanta ta tashi gadan-gadan. Hankali a tashe Profesa ta barta a nan ta fito, ta samu Saib da ke tsaye cikin damuwa. Yana ganin ta ce, Momi lafiya? Ta ce a'a ba wani abu bane, ina ga asmanta ne ya tashi, bari in ɗauko inhaler. Bata tsaya jin me zai ce ba ta wuce sashenta da sauri, sai dai kaf ta duba bata ga inhaler ba. Ba shiri ta ɗau wayarta ta kira Tahir. Bugu ɗaya ɗauka, don kafin ya magana ta tare shi a hankali. Tahir ina kake ne don Allah? Kai maza ka zo, babu inhaler ta a gida, kuma ciwon ta ya tashi. Katse waye ba tare da ya ce komai ba. Cikin mintuna kaɗan sai gashi fu ya ƙaraso ƙofar gidan. So biyu ya taɓa hon, mai gadi ya buɗe mishi a gurguje. Ya buɗe jakarsa ya ɗauko sabuwar inhaler, ya fito ya cikin gidan da hanzari. Kafin Profesa ta fito daga sashen ta har sai biya isa wajen da Wasimi take. Yayin da ita kuma ta kife kanta a cikin wata system tana ta amai, tana kuma fidda wani numfashi mai zafi. Duk hankalin shi ya tashi. Ya taho yana ƙoƙarin riƙe ta aka turo ƙofar bayan. Tahir ne ya shigo tare da Profesa a bayan shi. Ba su ce ma juna komai ba, ya fincike matarsa gefe ya saka mata inhaler, ta ja sau uku, nan da nan asma ta ta kwanta. Sai ta yi lamo akan kirjinsa yana shafa ta a hankali cikin tarairaya da lallashi, yana daɗa manne ta a jikinsa. Ita kuma sai ƙanƙame shi take tana fidda wahalallen numfashi. Sai ko ya tsira masa ido cikin ruɗaɗɗen yanayi. Profesa ko ajiyar zuciya ta tana faɗin alhamdulillah, sannu Wasimi. Ta jiyo ta kalli Saib ta ce thank you my son, na gode, mu je falo to. Dan murmushi ya har yanzu ba su ce da juna komai ba tsakanin shi da Tahir. Duk suka koma falo, hannunta sakale da nashi yana janta a hankali saboda yadda jikinta ya sanyi. Kallon falon Tahir yake, ganin yadda suka tashi akan abinci. Kenan wannan ɗan iskan zuwa ya ci abinci da iyalin shi. Bai dai ce komai ba suka zazzauna. Suna zama sai biyu haɗe yana magana da Profesa akan Wasimi. Momi ina so in tafi da ita asibiti na. Akwai ƙwararrun likitoci da za su duba wannan matsalar tata. Profesa ta ɗan ja ajiyar zuciya ta ce ba komai sai ɗana. Na gode. Ai gashi nan ya dawo, sai ku yi magana akan hakan. Don hatsari ne a batta a haka gaskiya. Tahir ya kamata a je asibitin nan a duba ta, musamman yanzu da take kan siraɗi. Tahir ya tara numfashinta, Mom me ya faru ne? Cike da damuwa Profesa ta ce abinci fa muke ci sai ta fara amai tana tari. To ina ga abin da ya tayar da ciwon kenan. Sai ya haɗe ya ce oke, babu wata matsala, ba sai mun je wani asibiti ba, zan kula da hakan anjima.
Bai rufe baki ba sai bai azarbabin faɗin, dole ne a je asibiti. Tana cikin mawuyacin hali, dole a je asibiti a duba ta. Ya mai da dubansa ga Wasimi. Beauty, ya kike jin jikin naki yanzu? Dama daga amai yake fara miki ne? Take Tahir ya ji ransa ya fara ɓaci. Wasimi ko shiru tai bata amsa mai ba. Profesa ta ce, dan Allah Tahir, mu je asibitin. In kuka koma gida hakan ya faru da ita babu kowa fa, wa zai taimaka mata? Amma tun da shi sai ya ce akwai specialist a asibitin shi, me zai hana ku je tare a duba ta? Gara mu san hanyoyin kariya nan gaba, don kada ta dinga samun irin wannan matsalar. Ka san halin da take ciki. Da gefen ido ya kalli Momi, murya ciki ciki ya ce, no, ni ma likita ne, na ce kuma zan duba hakan. Wai me yasa kake da kafiya ne? Kai fa ba zama kake ko da yaushe ba. Ka duba halin da take ciki mana. Ku je asibitin nan, ko so kake abin ya tari ya mata yawa? Gashi in na ce ka bar min ita a nan ba amincewa za ka yi ba. Tahir zai yi magana kenan sai ya katse shi cikin kullewar kai. Momi, wani irin hali take ciki ne? Dama Beauty ba ta da lafiya ne? Tana da wani ciwo ne bayan asma? Faɗa min me ke faruwa? Zan ba da taimako na. Beauty tana da wani matsayi a wajena. Mun zama ‘yan uwa, ko ba haka ba? Dan murmushi haɗi da mamaki Profesa ta yi. Ta kalle shi ta ce, a'a, wai bai faɗa maka halin da take ciki yanzu ba? Tahir, me yasa baka faɗa mishi ba? Daɗa haɗe rai bai ce komai ba. Ta ɗauke kanta a kansa ta kalli Saif da ya sakato cikin juyayi. Ta ce, ni ma dai yau na sani, amma Wasimi ba ta jin daɗin jikinta. Cikin zaƙuwa Saif ya ce, kamar ya, ina nufin me ke damunta? Kai tsaye Profesa ta ce, tana da ciki ne. To abin ya ɗan haɗar mata ne da laulayi, shi yasa kaga tana ta amai sosai. Kan shi ya dafe yana jin kamar wani jiri-jiri na ɗibarsa. Muryarsa na rawa ya ce, tana da ciki? Momi, ban fahimta ba. Da mamakin sauyin yanayinsa Profesa ta ce, kamar ya? Tahir, me ke faruwa ne? Ko dan kun daɗe ba kwa tare shi yasa sai bai san da cewar ka samu ƙaruwa ba. Na ga aminin ka ne, kuma tun zuwansa suke tare a nan da Wasimi. Tahir ya miƙe tsaye ba tare da ya amsa mata ba, ya jingina da Wasimi akan kujera. Sannan ya ce, ina ga zai fi kyau mai magana nan a waje. In ma za mu je asibitin duk zaki sani. Mu je ko? Ya yi magana da Saif ba tare da ya kalle shi ba ya waje. Jikin Saif na tafasa ta ciki ya miƙe cike da dauriya. Yana magana da Profesa amma gaba ɗaya ruhin shi, idanuwan shi da duk wasu gaɓoɓi na jikinsa na kan Wasimi, kan shi har yanzu bai daina juyawa ba. Da kyar ya iya masa sallama ya bi bayan Tahir. Ya samu Tahir har ya shiga motarsa an buɗe masa gate zai fita, shi ma ya shiga tashi ya bi bayansa, suka tsaya a can wajen gate. A harzike cikin zafi sai ya duro daga tasa motar, suka haɗu daidai tsakiya inda kowa ya fakin motar shi. Kallon juna suka tsaya yi, kowa fuskarsa a murtuke. Can sai ya kasa daure ya ce, me ke faruwa ne? Tahir ya ce, kai zan tambaya, me ya kawo ka gidanmu? A tsawace sai ya ce, ni ba wannan ne ya dame ni ba. Faɗa min me ke faruwa? Wai da gaske auren ta kai? Wani tsaki mai tsayi Tahir ya ja. A daƙile ya ce, dama ni sa'an wasan ka ne? Sai ya riƙe kansa kamar zai kunce, cikin ɓacin ya ce, oh man, kai babban maƙaryaci ne, kuma mayaudari. Ashe kai munafiki ne Tahir, ɗan iska kawai. Dama ka raba ni da yarinya nan ne saboda ka aure ta? Dama abin da kake planning a kaina kenan? Ka bani amsa! Ya faɗa yana daka mishi tsawa kamar hawaye za su fito daga idanun shi. Yana wani huci mai zafi, tsabar ran shi yayi ƙololuwar ɓaci. Kallon tara saura Tahir ya masa, ya ce, so nawa zan gaya maka matata ce? Na san kai shashasha ne, amma ba za ka yi shashancinka a kaina ba. Ni ba wawa ba ne Saif, ban da lokacin shashanci. Tun da can na gaya maka yarinya nan matata ce, me kake so ka ji bayan hakan? Na zo nan ne don na maka gargaɗi, ba wai don mu tattauna abin da ya wuce ba. Ya ishe ka zuwa inda matata take. A taƙaice ka daina shiga harkar family na kwata-kwata. Ba na buƙatar daƙiƙi irinka a rayuwata. Daga yau sai yau, kar ka ƙara zuwa inda muke. Mu ba abokai ba ne. Haka ne? Me haɗinka da ni? Take idanun Tahir suka yi ja kamar za su yi tsid da wuta. Jikin shi na ɓari tsabar ɓacin ce, ba zan taɓa yarda da kai ba. Ka maida ni wawa ne ban san me nake yi ba? Na ce ka ɗauka ni jahili ne wawa irin ka? Ka ɗauka ban san game kake buga a kaina don ka ƙwace min budurwa ba? To wallahi bai ƙarasa ba Tahir ya katse shi a zafafe. Budurwarka? Zan maka marin da sai idanunka sun fita a jikinka idan ka sake furta wannan kalma a gabana. Baka da hankali ne? Kai wawan ina ne? Ganin Tahir ya soma birkicewa da fushi sai ya fara ja da baya, dan ya san ɓacin ransa ba kyau. Sai huci yake na faɗin, Tahir kayi babban kuskure. Wallahi sai na maka abin da ba za ka taɓa manta da ni ba. Ka rubuta ka aji, wallahi sai ka yi kuka da idanunka akan wannan game ɗin da ka buga a kaina. Sai ka yi da na sanin yaudarata da kai. Ba yanzu kana ji da kanka kayi kuɗi ba? Wallahi sai na tona maka asiri.
Zan yi farautarka har sai yarinyar nan ta zama tawa. Tahir ya bugi jikin motarsa cikin ɓacin rai yana faɗin, ka tattara barazanar iska nan taka ka je ka ajiye ma kanka. Duk abin da za ka yi ka yi, shege ka fasa. Na baka daga nan zuwa anjima, fitar rana faɗuwata. Akan matata sai na kawo ƙarshen iskancinka a duniyan nan. Tunda kai da ƙiƙi ne wawa, mara hankali dabba. Ka ɓace min da gani da ƙiƙi kawai. Abin mamaki, sai ga Tahir na kuka da hawaye, jikinsa na tsima. Ransa a matuƙar ɓace yana karkarwa ya ce, za ka gani. Da tsawa Tahir bishi yana cewa, eh, zan ga yadda za ka zagonyi a jahannama. Wawa kawai. Ka bar nan fa. Sai ya nuna shi da yatsa yana faɗin, za ka gani, ni ke da nasara a yaƙin nan. Wace nasara? Ai na fi ƙarfinka. Mata tawa ce, ciki nawa ne. Me kake da shi? Sai biye sauri ya ja motarsa ya bar wajen a haukace. Bai yi birki ko ina ba sai gidan giya. Ya sha yayi mankas, har sai da masu wajen suka kira Khalid, sannan ya zo ya ɗauke shi ya kai shi wajen Razi a hotel. Yau surutan da ya dinga mata suna watse wasu bata gane komai ba, illa kiran sunan Wasimi da Tahir da ya dinga yi cikin fushi ba a hayyacinsa ba. Ko da Tahir ya dawo cikin gidan bai nuna alamun komai ba, dan shirman sai bai ɗaɗara shi da ƙasa ba. Yau a gidan Profesa suka kwana, washe gari da sassafe suka koma gidansu. Safiyar ranar ko bata ji da daɗi ba, dan duk wata jarabar tasa sai da ya sauke mata a kai. Ƙin tafiya aiki yayi da wuri, wai da sunan zai kula da ita a yau. Dan da suka karya ya makalkale ta yana kalallame ta da daɗaɗan kalaman soyayya masu shiga rai. Yana nuna mata irin ƙaunar da yake wa cikin jikinta a zuciyarsa. Sosai san shi yake daɗa narkar da zuciyar Wasimi. Ta nutse kuma ta yi nisa a cikin huɗubar da ke fita daga bakinsa. Zuciyarta da ƙwaƙwalwarta duk sun yi amanna da kalaman so da ƙauna da yake turara su da shi. A gajiye ta farka da kyar, don yau da kanshi ya mata wanka. Yana shirin zai fita ta maƙalƙale shi da shagwaba. Da kyar ya lallaɓa ta ya ce zai dawo mata da wuri don su fita yawo su ɗan zazzaga gari su shaƙata da yamma. Ta yi mishi kiss ta rako shi bakin mota hannunsa sakale da juna kamar ba za su rabu ba. Har ya fita tana ɗaga masa hannu yana ɗaga mata. Bayan ya tafi ta yi ajiyar zuciya ta koma ciki ta ci gaba da abubuwan da ke gabanta. Ita ko Raziya boran cewa sai ta yi sai ya faɗa mata damuwarsa akan Tahir. Tana son sanin waye Tahir da Wasimin da yake ta kira matarsa jiya da daddare. Bai gaya mata komai ba don har yanzu ransa a ɓace yake. Cikin fushi ya shirya ya je aiki. Can da rana tsaka sai ya dawo, ya lallaɓa ta aka koma harka. Sai da suka gaji don kansa suka yi wanka, ta shirya wai zai kai ta ta ci abinci, ta ɗan yi shopping kafin ta kama hanyar Kalaba da daddare, don jirgin ƙarfe 8 za su bi. Da yamma suka bar hotel ɗin sun sha wankansu. Dama Raziya bata fiye yin shigan mutunci ba idan za su irin wannan fitar tare da shi. Ga wani ƙwame man gilas da ta sa, sak dai karuwa. Suna gama siyan abin da za su siya, suka zo wani haɗaɗɗen rastoran don su ci abinci. Suna fara cin abincin kamar an ce masa ya ɗago idonsa. Sai ya hango Wasimi a can ita kaɗai, tana tsaye da marun ɗin a baya, ta lulluɓe kanta. Fuskarta babu ko ɗigon kwalliya, ko ina na jikinta a killace. Kamar wanda aka tsakura ya tashi tsaye, Raziya ta bi shi da wani irin kallo tana faɗin, ina za ka? Kai ki damu babe, ci abincinki ina zuwa. Ta ɗan ja tsaki tana kallon inda ya, sai ta ga ya tsaya a gaban Wasimi. Tsayawa ta da cin abincin tana kallon ikon Allah. Yana kaiwa wajen Wasimi ta tarbe shi da ɗan ƙaramin murmushi, duk hankalin shi baya jikin shi. Ya tsaya gefen ta ya ce, to ya jikin? Ta ce da sauƙi ya Saib. Ranar kuma sai baka dawo ba, shine ko sallama baka yi mana ba ko? Shiru ya yana kallon ta. Ya lura kamar Wasimi bata ma san me yake ciki ba. Ya ɗan haɗe ya ce, o, haka ma zaki ce? To me yasa baki kira ni ba? Ta buɗe baki ta bashi amsa ya tsare ta a marairaice. Murya kamar zai yi kuka ce, Wasimi please, ina son mu magana. Yaushe ne za mu yi magana? Ina nufin a cikin sirri ni da ke. Da mamaki a muryarta ta ce, ya sai ka zo gida mana. Ya ɓata fuska. Wani gida? Gida mana inda nake zaune. Ya ja numfashi sama. Ya ma rasa yadda za a iya furta mata sauran kalaman da ke bakinsa. Can ya ce, ba na jin zan iya zuwa nan. Kawai ki faɗa min inda kike so mu haɗu. Za ta yi magana ya kuma tarar numfashinta. Ƙasa ƙasa ya ce, kin ga, maganar sirri ce nake so mu yi. Mu haɗu a wani wajen. Kuma don Allah karki kuma faɗa ma Tahir har sai idan mun yi maganar. Kin ji? Yanzu in baki kati na zaki zo wajen ki same ni? Ko idan kina so sai in sa direba na ya jira ki a wani wajen, sai ki fito ya kawo ki. Gabanta ta ji ya faɗi. Cikin sanyin murya ta ce, a ya Sahib, gaskiya ba zan iya ba. To wace magana ce ma kake so mu yi da ba za mu iya yi a nan ba? Ka san fa dole sai na tambaye shi kafin in fita. Ko da can ma ai ka san bana fita ba tare da izininsa ba. Idan ya dawo gida bai same ni ba, kuma ban gaya masa zan fita ba fa, kaga ai ran shi zai ɓaci. Zuciyarsa a dagule ya ɗan juyo ce, kuma baki son ɓacin ransa ko? Wato da ran shi ya ɓaci gara nawa ya ɓaci ko wasu me?
Wasimi kenan. Wato ba kya so na yanzu. Kin daina so na ko? Me na miki dan Allah? Ni ki gaya min. Ba na so in rasa ki. Na san inda ina da matsayi a wajenki za ki zo. Magana fa kawai za ni da ke, bayan haka babu komai. A ɗan dama da yanayin yadda ta ga yana magana ta tare shi cikin rashin fahimta. Wai akan meye ne magana yayi sai? Ni fa ban fahimce ka ba. Wallahi yayana ba zai yarda in fita ba tare da sanin shi ba, musamman ma yanzu da bana jin daɗin jikina. Ina fita zan saka shi a damuwa. Ni gaskiya ka yi haƙuri, ba zan iya zuwa ba. Zuwa yanzu idanunsa sun yi ja, gashi ya zuba mata su. Wai da gaske ne auren nan naku? Kallon shi ta yi da mamaki sosai, ya ƙara matsowa kusa da ita, muryarsa wani iri kamar mai shirin yin kuka. Wasimi, don Allah ki faɗa min, ina son in ji ne daga bakinki. Za ta matsa ya riƙo hannunta gam, tana ƙoƙarin ƙwacewa ya ƙi ya sake ta. Ta ɗago ido ta kalle shi, gabanta na faɗuwa sosai. Wani abu mai rikitarwa ta gani a cikin ƙwayar idanunsa. Yana jajjan hannunta kamar zai mata kuka yana faɗin, don Allah kin yi aure? Kin auri Tahir? Don Allah kar ki wasa da hankalina. Har yau Tahir bai gaya min gaskiya ba, ke ki gaya min don Allah. Kanta a ɗaure ta ce, yayi sai ka sake ni mana, ka saka min hannu, ai zan gaya maka. Ba na son haka, ba na so kana riƙe min hannu. Ba zan sake ki ba, kawai ni ki faɗa min gaskiya idan har kina son in sake ki. Kirjinta na bugawa da ƙarfi tana ƙoƙarin ƙwace hannunta, ganin ba za ta iya ba ta ce, oke, da gaske ne ni matar shi ce. Ai mun yi aure, kuma auren namu ya daɗe tun ban kai haka ba. Sannan ina ɗauke da cikin sama yanzu. Kaga kuwa babu ƙarya a cikin lamarin. Murya na rawa ta ce, amma me yasa kake tambaya? Akwai wata matsala ne yayi sai? Na ɗauka ka ce kana yawan zuwa gidanmu, kullum kuna tare da yaya. To me yasa baka san da hakan ba? Cikin ƙwayar idanunta yake kallo da wata irin siga. Murya a dashe sosai ya ce, ni dai dan Allah ki bani dama. Ina so mu yi magana. Zo mu fita daga nan wajen. Kanta ce za ta yi wata magana ya fusgo ta sun yi waje. Da sauri Raziya ta aje fork ɗin ta bi bayan su. Sai dai bata ga inda suka yi ba. Ta tsaya a rabar wajen tana dube-dube. Kirjin Wasimi kamar zai fito waje don razana. Tana ƙoƙarin ƙwace hannunta da yawa damƙar ƙarfi tana faɗin, yayi sai ka sake ni. Don Allah ka bari. Ni ba zan bi ka ko ina ba tare da izinin yayana ba. Don Allah ka ƙyale ni. Bai ce mata komai ba sai da ya ja ta bakin motarsa, ya tura ta jikin motar hannunsa riƙe da ita. Tsoro duk ya dabaibaye ta. Ta rasa inda za ta saka kanta. Murya na rawa ya ce, ya kamata ki saurare ni Wasimi. Ina son in nuna miki wani abu. Idan muka je gidana za ki ga aljannar duniya da na tanada musamman domin ki. Ina son ki sani Tahir bai dace da ke ba, ni ne na dace da ke. Zan kula da ke, domin ina da arzikin da Tahir bai da shi, kuma zan baki kuɗi masu yawa, da gidaje, da motoci. Zan kai ki duk inda kike so a duniya. Ki faɗe shi ko menene, ki yi haƙuri ki rabu da shi don Allah. Ni na san ba son shi kike ba. Ki tuna irin azabar da ya dinga gana miki, yana ƙyamar ki baya sake miki fuska. Sai ni ne nake jin tausayin ki. Wasimi tun kina ƙarama nake son ki. Ta ya ma za ki yarda ki aure shi, shi da bai san darajar ki ba? Na san fyaɗe miki har kika samu cikin shi ko? Wasimi ya aka yi ma kika bashi jikinki? Cikin subutar baki ya ce, biki san ɗan iska ba ne? Ranta a mugun ɓace ta ce, me? Yayana ne ɗan iska? Sai ya saurin gyara magana yana faɗin, no, ina nufin jikinki kawai yake so. Wallahi na ji haushi ne. Kin san yadda abin da ya min zafi kuwa? Na gama saka rai kin zama tawa, yanzu sai saura zai bar min kenan? Na san kina ɓoye asalin labarin ne don su suka rene ki. Ba kya so ki saba musu ki faɗi gaskiya akan Tahir ko? Yana cutar da ke ko Wasimi? Yana dukan ki? Dan Allah ki faɗa min gaskiya. Ni na san yadda zan ƙwatar miki ‘yancinki. Idan kika zama tawa zaki farin ciki. Ya ƙara she magana hawa yana zubo masa a idonsa. Da kallo ta bi shi ganin yadda ilahirin jikinsa ke rawa. Dan Allah ki ce mun ba kya son shi, tursasa ki kawai yayi dan ya raba mu. Hankali a matuƙar tashe cikin ruɗaɗɗen yanayi Wasimi take kallon shi da wani irin mamaki da ya so ya gigita ta. Numfashinta har wani sama-sama yake. Cikin ruɗani da gigicewa ta ce, yayi sai me haka? Baka da hankali ne? Me kake cewa ne? A'a, ba gaskiya ba ne. Ni wallahi ina son yayana, ina matuƙar son shi, kuma aurenmu ba na dole ba ne. Ina son shi, shi ma yana so na. Kuma yayana ba ɗan iska ba ne, ba maƙiyina ba ne. Ai ya yi ƙoƙari sosai wajen ganin rayuwata ta yi kyau. Duk abin da ka ga na zama a yanzu sanadiyyarsa ne. Ya so ni, ya kula da ni, har yau ban rasa komai daga wajen shi ba. Baka taɓa ce min sona kake yi ba. Ko da ka faɗa ma bai da wani amfani, domin babu aure a tsakaninmu. Aure na da yaya ya daɗe, tun ina shekara 9 ya aure ni. Kai ne dai kawai baka fahimta ba. Yaya sai ina daraja abin da ke tsakanina da kai, amma ni matarsa ce.
Kuma wallahi shi kaɗai nake so a rayuwata. Tarƙa shi. Abokan hira. Yaya kenan? Anya Saif zai haƙura ya saki? Ko ko zai ƙara ɓullo da wani abin? Don haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.